Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu
To ya aka yi na ga kun yi jingun jingun, ki bayani mana, menene matsalar?
Akwai matsala ne.
Matsala daga gare mu ne?
A'a, daga gidanmu ne.
Daga gidanku? To a bani labari me ya faru?
Wan babana ne ya min wulakanci ya kore ni ya ce in bar mihi gidan shi.
Ya kore ki ya ce ki ban ma gidan? Ke kuma me kika ce?
Rai na ɓaci. Shi ne ni zan ban magarin ma ni gaba ɗaya.
A kar ki bar garin gaba ɗaya. To akan me?
Ina wannan filin nan, filin da na baku na tsohon makabarta? To shi ne ya kore ni. Ya watso min kayana a waje.
Ya suke da babanku?
Wa ne?
Baki ce ma komai ba?
Ban ce ba.
Ba ki iya zabge shi da tafi ba? Ya ga wuta?
A'a.
Eh mana. Ka bar ni kai ƙyale nan dora ta akan layin ƙarya.
Wan babanta ne.
Wan baban nata mana, babanka ne? Ko babana ne? Babanki ai baya duniya. Wan babanki kuma tunda ba zai iya riƙe ki ba, me ranarsa? Zabge shi da tafi. Kwarai kuwa.
To ai abin da yasa kaga fa a garin nan.
Ɗauko min murhu yana ci da wuta in za ki iya. Afka masa a tsakiyar ka'i ƙone.
Kuma in na mare shi kuma ya rama kai kuma baka gurin hwa.
In ya dake ki kina ganin ba za mu iya shiga har gidan ba mu dukan kawo wuka mu nakasta masa wani gurin a kafaɗarsa mu matargaɗe.
Ilu ba wannan ba.
Kai da Allah ƙyale ni.
Ka san fa a garin nan mun yi ƙaurin suna fa. Yanzu idan aka ce yarinya a kamfanin mu tana zuwa tana marin ƙanan uwan babanta, akwai fa matsala fa. Duk da yake mu ma din a gidajen namu ba wai abin kirki muke shuka ba, amma bai kamata ta je ta mari uwan babanta ba. Tunda dai fili ne ta riga ta bayar bayan da zai da ita. Kawai ta dawo cikin.
To yanzu akwai magana da za a yi ta ƙarshe. Ki je ki tattara kayanki. In kika tattara kayanki, ki kulle su tsaf. Kuma kafin ki fito daga gidan, kar ki fito haka, kar ya kawo miki raini. Ki ce to zan bar gidanka. Gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Gaskiya ne.
Kai kuma idan ka mutu sai a je a binne ka da gidan. Ki zo ki kawo kayan shagona, ki tura ƙofa, ki ajiye su, ki nemi guri inda i miki, ki zauna.
A shagona za ta dawo.
Kamar yaya?
Ni fa na kawo ta fa kamfanin nan fa. Kuma kai duk wacce ta zo fa shagonka take zauna.
Za ka ja da ni ne?
A'a, ba zan ja da kai ba, amma kuma ni kaga ai ni kadai nake kwana.
Baka yadda da shugabanci ba kenan.
A na yadda da shugabanci.
To haramun ne ma a yi tafiya kun kai ku uku ko ku huɗu ba a naɗa shugabanci ba.
A kai ne shugaba to, amma a riƙa min nima adalci mana.
Baya jin magana.
Ke shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
To.
Ke me matsalaki?
Ba da wata matsala.
Su waɗannan 'yan kamfani ne, tsofaffin zama ne.
Haka ne. A garin nan da kuke zagaya ba inda kuka ji ana gulmata ko ana zagi na ana aibata ni?
Gaskiya ba mu ji ba.
A shirye nake da idan mutum izage ni in na ji in rama. In kuma ban ji ba, in yana da ɗaɗansa ya zaga.
Gaskiya ne.
Idan kuma yana da uwa, babarsa ya zaga.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya aibata ni, babansa ya aibata. Yawwa. Duk wanda imin sai ne mas. Kana mun kankara ni kuma sai ma na itace.
Gaskiya ne.
Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Idan mu ma to mu ma ba 'ya'yan wasu ba ne?
Haka ne.
In ka sa mana albarka kanka sa albarka. In ka aibata mu kanka ka aibata.
Gaskiya ne.
In kuma muka ji mu ma mu rama. Me a ciki?
Gaskiya ne.
Karkari a tafi aje a ce an je masallaci, an je an gaba huɗu ba ko? Maimakon mutum ya huɗu ba akan abin da ya damu rayuwa, sai ya tafi yana huɗu ba akan abin da ya damu rayuwar wani.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe can sai ka ji an ce wa ai alƙunutu. Ƴaƴanku kuke wa alƙunutu.
Mu ba za ta kama mu ba. Ba za ta mu ma ai muna addu'a.
To addini kora yake ne?
Addini kora yake yi ne?
Ina.
Kiɗa yake yi.
Gaskiya ne.
Nasiha.
Gaskiya.
Saboda haka akwai casu.
Yawwa.
Ye! Na ma ban taɓa yi ba, ye zan yi.
To kin ga da ke za a fita yau.
Na ga kun fara dariya, su dai mata a cashe.
Yi mana.
A sa kaya na rashin mutunci.
Wai ke in tambaye ki.
Ina jin ki.
To zan baki shawara, muddin aka kore ki a gidanku, kada ki sake ki tafi ɗakin Ilu, ki tafi ɗakin ɗanka.
Sai ki ji ba inda zan je, ɗakin Ilu zan je, karin tsaba bakin ciki ce wani in tafi ɗakin ɗan ƙani ba zan je ba.
To taimaka miki nake yi, muddin kika sake kika kwana a ɗakin ɗan ƙani, kullum da daddare sai ya baki tsire.
Ya da Allah.
Sosai ma kuwa.
Kuma tsire mai kuli?
Kullum duk dare sai ya kawo miki tsire kin ci.
Ai ko can zan dinga zuwa wallahi, tan zan koma.
Ai ko dai ki koma da an.
Hi din ma ni da ma yanzu ma za su ce mu ma in kwashe kayana in tafi, wallahi zuwa zan yi.
Yanzu da yake bari suna korarki, kaki sake ki tafi ɗakin kowa, duk daɗin bakin da Ilu zai miki kaki je ɗakin shi. Ki tafiya ki ɗakin ɗan ƙani, duk dare sai ya kawo miki tsire sannan zaki bacci.
To amma an tambaye ni wa gaya min in ce ke ce?
Wallahi daɗi na da ke sha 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 ce. Ke ana koya miki abu, ke yanzu na baki shawara kawai, kuma da an tambaye ki wa ya gaya miki sai ki ce ni ce na gaya miki.
To hina na tambaye kin ga an tambayar ba han ce i ba he ke ba ce ba.
To da an tambaye ki wa ya gaya miki, kake sake ma ki nuna min yi zancen nan da ke.
Haba.
Wallahi.
Ai ko wallahi zuwa zai yi, bari ba tara rigima fara musu jiho hedanu.
Ai ko ki musu.
A haɗa mun kayana in tafi, ga tsira da nan ga ci kullum.
Ai ko sai kin ban nama in dai kika je ɗakin ɗan.
Ki haba.
Sosai.
Wallahi rabona da nama tun naman sallah. Tun naman sallah kusan ga shekara ɗaya.
Tab ijan. Ai ko sai kin bar tsire a ɗaki.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya yaran?
Alhamdulillah.
Ya 'yan makaranta?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah. Sai na ganka kawai.
Malam, a cikin ɓacin rai nake, a kuma cikin tashi hankali nake. Yarinyan nan ‘yar ƙanina, wannan wurin da ya zama cewa mahaifinta yana da rai, ya bayas ya ce sadakatar jariya a gina a yi makabarta a wurin, shine yanzu ta taso ta ce ita fafur ba ta yadda ba, sai ma na ba ta takardun wurin, kuma sannan wannan wuri za a mai da shi gidan gala. Saboda girmanka da darajarka da kuma muhibbar da Ubangiji ya baka, shi isa ya zamanto cewar na zo don iske kan gaya maka. Wannan makabarta wanda ya zamanto cewar mahaifin ita yarinyar nan ƙanina ya mutu ya ba sadakatar jariya, shine ya zamanto cewar ta baiwa ɗan wajen ka Ilu, yaron wurinka, shine shugaban gidan wanda za su haɗu za su gina wannan gidan galar a cikin makabartar. Shi ne ce ba wanne ya kamata in zo in gaya wa wannan bayani illa kai, dan ka tsawata musu gaba ɗayansu, tun da ni ba ta ganin girmana, ba ta ganin darajata.
To, Baba Labaran, tsaya ka ji.
Na'am.
Na ɗauki alƙawari tsakanina da Allah. Ko zan rasa numfashina, in dai ina iya buga numfashi da raina, babu wanda ya isa izo tsohuwar makabartanmu ko kuma jikin tsohuwar makabartanmu ya yi mana gala. Ko da ku za a ce ba Ilu ɗana shine shugaban masu gala ba. Kuma ita kanta 'yar ƙanin naka, ka banni da ita. Ba ma ita ba, dukka fatanin garin nan, dukka fatanin garin nan babu wani mahaluki da ya isa in dai ina numfashi ya zo cikin makabartanmu ko kusa da makabartanmu inda bayan Allah suke a kwance, ya ce zai kiɗa mana kiɗan gala, wallahi babu shi.
Alhamdulillah. Na gode. Wannan yarinya akwai kafaifiyar yarinya. Yarinya sai ka ce yar shaidan. Yarinya duk tarbiyyar da mahaifinta yake da shi, amma ya ta rushe shi.
Baba Labaran, kai haƙuri. Ai haifa maka akai. Baka da wata magana. Allah ya kyauta.
Wannan takaici da yawa yake. Na gode malam. Allah ya saka da alheri.
Baya jin magana, Ilu me taso fitina, lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.